Fara. Ni ban ma san ma. Wanda ya kafa wani sabon tarihi shekaru 25 da suka shuɗe. Fagen wasan ƙwallon ƙafa, za mu kalli kwanton wasa guda ɗaya tilo a gurguje da za a fafata gasar PFL mai daraja ta farko, musamman ma karɓar bakuncin Niger Tornadoes da Rivers United za ta yi a filin wasanta na Adokiye Amiesimaka da ke birnin Fatakwal ɗin jihar Rivers. Kana ma dai za mu je ga yankin nahiyar Afirka mu kalli wasa zagaye na biyu a mataki na ƙarshe gasar cin kofin nahiyar Afirka mai daraja ta biyu, CAF Confederations, inda kai tsaye Zamalek da ƙungiyar ƙwallon kafa RS Berkane za su ke cire ni. Nahiyar Turai, za mu kalli wasan ƙarshe da za a fafata a tsakanin wato ƙungiyoyi guda 20 a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda ta tabbata ƙungiyoyi guda uku za su yi bankwana da waccan gasa, musamman ma ƙungiyar ƙwallon Sheffield da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda tuni ma dai sun samu kuma su. Kana ma dai Luton alamu sun bayyana cewa dai za su bi sun waɗancan ƙungiyoyi guda uku na ko ƙungiyar da ke jagoranta ta kai gaci ta kuma samu damar jagorantar babbar gasa ta gaba mai daraja ta biyu a faɗin tarayyar ƙasar da Malam Jabir Hassan zai dafa a matakin fashin baki tare da shari. Man Jabir, barka da wannan lokaci, aiwa masu sauraron musallama.
To masu sauraron mu da kallon mu da babban bakon mu, jama'a assalamu alaikum kuma barka mu da safiya.
To wannan haka yake, agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 10 da minti 10 agogon GMT da ƙasar Ghana. Ga kaɗan daga cikin abu na shirin ya kunsa: muna da babban labari a fagen wasan damben boxing, musamman ma birnin Riyadh da ke karɓar bakuncin wasanni a matakai daban-daban, musamman ma a fagen wasan damben boxing. To kafin ganin dai, Man Jabir, ga bakonmu a wanda tun kafin wannan shiri muka yi irin wannan alkawari, duba da mun gayyaci guda daga cikin wanda za su haɗu da su nan da.
Kuma yanzu ga ma'ana na tabbata wanda suka gama a gurin masu yi mamakin ya muka zo.
Tuna.
Amma wannan taimakon Abu ND ne, kuma dole zan yaba mishi wajen yadda ya jajirce.
To ai jajirtaccen ne.
Kuma Saminu muna mishi addu'a cewa Allah ya ba su zaman lafiya. Na yan baya kuma layi da yana ta towa.
Wannan haka yake. A Malam Habu ND ai ba abin da za a ce. Mutum ne jajirtacce, ba wai muna yabansa ba, amma sai ka ɗan yi mu'amala da shi zaka tabbatar da hakan.
Ai dan ban da shi da ni dai ba zan zo a gabatar da labarin ba, wanda coach shaida ne, mun fito a filin su kuwa muka gaisa, na ce mar za mu je mu da lokacin 10 da minti 22 har muka je cikin gari kuma muka dawo kuma na zo nan. To ka san wannan dole sai ka akwai abin da dole sai ka faɗa saboda dan ya zamanto cewa ka ba wanda yake yi ƙarfin gwiwa.
Shakka babu. A to bari mu je ga coach. Coach Bashir Adedelemi. A wannan gabar dai a iya cewa kana ƙarƙashin ba a shekarunsa na baya, a'a sa'ilin da yana ɗan ƙwallo ne ko kuma a'a a mataki na horaswan tun daga tushe, daga ina aka fara, coach?
Jama'a salamu alaikum. A ai ka san na yi ƙwallon ƙafa gaskiya. Kuma ni mai tsaron raga ne. Kuma wanda yake ya kai shekara 50 ko 35 ko 40 duk ya san wannan haka. Kuma sauran lemun da na samu ma a filin ball ne.
Tufa.
Gola ne ni, dan da in dai an zo penalty ma mun cinye.
To.
Allah ya bani wannan baiwar, in dai an zo penalty kick out, A dole ne ko biyu ko uku, da yawa mutane suna gani.
Sai ka bige. Ce an samu alkhairi.
A sosai ma, irin su City Rovers, irin su Strikers ta ƙofar Nasarawa, su New System, don coach Manga coach ina ne wanda yake Popsi. To duk sun gani, don akwai YCC da muka riga bugawa zamanin marigayi Ado Zubairu, shi ne ke handling din abu. Duk shekara sai mun je final. Lokacin a nan filin.
Coach Bashir Adedelemi ya tsinci kansa a mataki na horaswa. Ka san a iya cewa a tarihi wasu suna gani kamar masu tsaron raga, kamar da kana harkar ƙwallon ƙafa, ba su cika samun nasarori ba a mataki na horarwa. Idan muka dubi wannan zamani, duba da tarihi ba za mu manta da shi ba, amma za a ga ana samun ƙarancin masu horarwa, wai masu tsaron raga Kuma su zo tsinci kansu a mataki na horarwa. Ya Coach Bashir ya tsinci kansa?
Eh, ka san abin kowa da baiwar da Allah ya bashi. Mu da a zamanin mu ai kusan ka sani ko abincin ka a coach ne, ka zo mu riƙa nuna ma yanda za ka riƙa baka program.
Tun daga tushe.
Tun daga nan. Ya haɗan da akwai mai gidana da ban taɓa manta da shi ba, Nasiru Zishola Sudawa. Da shi ya haɗa ni muka zo muka tafi muka zo ya kawo ni Strikers. To a Strikers na fara sanin cewa ni coach ne. Aka zo an yi accident, coach Zishola ya samu ciwo, aka ce to na riƙe kafin ya warke. A nan na samu Eh, a nan na samu na fito da kaina.
Damammaki dai na ta zuwa.
Dan lokacin ba na manta mai kaba aka kira shi na zuwa filin. Suka ce to zo riƙe, sai ce a'a, wannan yaron tun da ya zo a ƙyale shi man a ba gwada shi shi ma ya gani. Wallahi ikon Allah aka gwada ni na samu match wajen guda biyar, irin su Cosmos, Rimo Market, Invisible Waro, duk na cinye su. A shekarar sai ne suna a Striker. Dan wanda yake Striker ya san lokacin.
Kwando kenan.
Mai kwando. Dan an na fara fito da kaina lokacin ana yi. Na zo na taimake su, na zo samu wani ɗaukaka fita, to ita ce fa har yanzu. Duk club ɗin da na riƙe sai ga Ubangiji Allah na bani nasara.
To kafin mu zo ga dai wannan ƙungiyar da kake jagoranta ta Clever Warriors, wata nasara ce kawo yanzu Lemi zai yi alfahari da ita na wata ƙungiya da ya jagoranta kuma ya kai su ga gaci?
Guda uku ne. Na farko a Babies. Dan su ma unbeaten ne musu exactly wannan matsayin. Lokacin da na je a jiya yake tambaya ta da Allah shi fa ya fara tun daga 3 zuwa 2 zuwa 1. Saboda haka ina so ya buga 1 ɗin shi ma ba zai maimaita ba. Kuma gaskiya CV ina ya gani. A CV ina lokacin ko NIS ban je ba. Amma ko ta kyauta da Kano State Referee kansu suka bani da most disciplined coach.
Mai da'a kenan.
Lokacin da na ɗau premier ta jihar Kano kenan Abu Dhabi. To aka ga aka bani wannan. Saboda haka to tun daga nan da ya ga wannan ma sai ce to ni dan mun kai mu 10 masu wanda suka kawo CV ɗin. To muna zuwa ikon Allah sai ce a wannan za mu ɗauka saboda discipline ɗin nan ma nasa. Sai ki tambaya ta to so yake fa yayi so ba shi yake gaskiya fi sabilillahi a promote. Na ce in Allah da Allah ne ke za mu iya yi. Aka zo aka same ni kuwa ina yi a nan ne zai zo ne unbeaten shi ma. Kamar yadda ne unbeaten a nan haka ne unbeaten. Amma shi wancan lokacin ana zuwa Abuja, ka je Kaduna, ka je Sokoto, ka je gari gari ake zuwa sati sati. Haka Allah ya taimake ni muka yi wasan ƙarshe da Road Safety har gida har ƙara Abuja. Muke cin sa a Bawurera Ɗahiru da yake shine kusan yanzu coordinator na kamar Jigawa ina jin. Shine captain ɗin yana suna jina. Lokacin a nan muka samu muka yi promote, shi ma ne promote. Kaga ban taɓa manta da wannan ba. Sai nan na dawo a je Malumfashi United. Su ma nan suka zo na zo na buga, su ma nan muka yi unbeaten muka yi na biyu, aka ba mu best loser, muka zo muka tafi pro again. Sannan sai ta ƙarshe da muka zo muka buga ina Rarara ita ma muka buga wasa da Samba Kurna. Kuma akwai wasan da ba zan taɓa manta da shi, wasan Samba Kurna da na yi. Wanda na zo na yi na bugawa suka ce su ma promoting suke so a shekarar. Kuma na zo na ce in Allah da za a yi. Shi ma unbeaten ne musu. Lokacin ana yin wasan ma home and away. Muka zo muka buga da Arsenal Gwagwarwa, lokacin suna Arsenal Gwagwarwa. Su ne Kano Stadium yanzu. Suka zo Indo Stadium suka yi mana draw. Suna ihu ana ta munna, yan kallon mu suna ta surutu, na ce ku yi haƙuri an gama ni. Duk suna ji na. Na ce in Allah da za mu yi promote. Muka zo muka jajirce muka yi ƙoƙari muka bi su har Sabon Gari sai dai muka buga tutu. Muka yi winning ɗinsu. Inda yake jisar da duk zancen da nake maka su yan Kwankwasiya suke buga ta yanzu. A dan hafuro sun je. A shekarar da na je muka sake play off da su da ni da su.
Samba Kurna kenan.
Samba Kurna. A lokacin muka yi da su muna Rarara. Suka cinye mu da fanata suka hau pro. Mu ma aka sake ba mu best loser a nan saboda ƙoƙarin da na yi. Muka buga pro, shi ne zan buga pro wajen shekara 3 ko 4 a Najeriya a nan Rarara. Dan Najeriya ba inda ba san ba. Saboda ina ɗaya daga cikin wanda ya fito da yara a pro. Ni na fara nuna mutane cewa a cire tsoro yara za su iya. Tunda yanzu irin su Laja, irin su wani yaro ya kuciya, irin su Habibu Abinci, duk ga su nan sun fita. Duk ta da su Buhari Janar yana ma Turai shi. Duk yana Sweden. To kaga irin wannan abun yana nan daga dan ni na ba mai kaba Buhari. Wallahi bai san shi ba. Ni na gaya min na ce na bashi labari. Ya zo ya gan mu ya haɗa mana bal da under 20 ya ga zahiri. Dan a lokacin ya kamata ma Buhari ne zai tafi. To Allah yi Habibu Abinci shine zai buga. Shine ya tafi da Habibu Abinci. Da following year kuwa shekara 2 shi ma ya Buhari aka gayyace shi. Shi ne ya zo. Buhari lokacin da yake screening ma ai mai kaba baya ma Plateau. Ya tafi aikin Maka. Ya zo ya same ni ce wallahi wannan yaron sai ya ci. Haka kuma aka gaya masa. Da izo ya buga ɗin kuma wallahi duk garin aka ɗauke shi.
To, bari mu kalli ƙungiyar ƙwallon Clever Warriors. Shin ina aka kwana a mataki na shiri, duba da 27 ga wannan wata za ku kasance a garin Daura, za kuma ku kece raini da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau Football Club, duka dai daga matakin jihar Kano?
Ai shiri ya garga ya kalla mana. Tunda Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma wanda ya ba mu wancan matsayin shine dai zai ba mu wannan. Ba wani sabon abu ba ne. Allah muka roƙa ya ba mu wannan unbeaten da muka yi ko yanzu, alhamdulillah. To kuma shine zai ba mu wancan wanda ya ba mu a Kano, mun san Allah da shi zai ba mu a Daura da dai ko ina yana nan. Ba wani shiri da muka yi na wanda ya wuce kawai mu ci gaba da addu'a da kuma jama'ar mutan Kano da muke mana addu'a, don a cikin kashi 100 na Kano, na tabbatar mara kashi 75 suna mana kyakkyawan zato, suna mana addu'a. Yanayin kuma wani abu ne ya kawo ba, irin mu'amala da muke da jama'a, sannan kuma da team da na haɗa. Ita bal alƙala ce, mutum shine ke sai da kansa. Ɗan ƙwallon da muka haɗa, duk wanda ya zo kallon mu ya gamsu cewa mun haɗa team, muna da team. To kaga kawai nasara muke nema, kuma nasarar nan dama ba wani yake ba ban ba Allah. Kuma shi muka roƙa i ba mu, ba wai ƙarfin mu ba ne ko iyawan mu. Tunda kaga yayin ka kalli zone ɗin da na fito daga ciki, ai zone ne mai haɗari, ba match ɗin da ne wanda mai sauƙi ne shi. Muka zo muka yi match guda shida, biyar ba mu a ci ba. Ya kamata mutum ɗaya ɗaya su fito, aka ce an sake canja wa mutum biyu biyu su fito, za a yi Super Four. Ya ciyaman ɗin mai mun waya, ya ce ai ba matsala, Allah ya ba mu sa'a. Ya ce coach, kana ganin ba za mu yi wani? Na ce kakkai wani abu. Allah da ya ba mu wancan shi zai ba mu. Da Allah ya sa ba mu, sai muka zo muka sake cin match ɗin guda ɗaya, three matches ɗin gaba ɗaya muka cinye su. Allah ya ba mu muka ci. To kaga ba ruwan Allah. Duk abin da zaka yi, duk wani shiri zaka yi, Ubangiji zaka nema ya baka.
Wannan nasarorin me coach Bashir Adelemi zai ce shine ƙashin bayan nasara? A ɓangaren 'yan wasanni ne da kace kana da 'yan wasanni nagartattu, ko kuma a ina abin yake?
A gaskiya gudunmawar da sa ɗari wajen bisa a cikin kashi 100, 75 gaskiya ciyaman ɗin club ɗin Arena Jeep Kurawa. Saboda lokacin da na zo, a ta allowance ɗin ɗan wasa sai da ya canja. Da na bayi shawara. A ta kit da wannan motivation ya canja a club. Dan duk wanda ya zo kalle mu ya san ba mu da damuwa. Sakan kayan wasa da yanayin da ake sallama da yadda ake zaga muna a mu'amala da yaran, zaka gaskiya wajen ɓangaren motivation. Dan tun da ya kira ni ya ce shi yana so ya buga pro. Na ce in Allah da za a iya, amma fa sai an yi motivation in place, kuma iya da kuma duk abin da na gaya masa sai da yi. Kuma yana kan yi ma, to kaga dole za ka yi ba masa, saboda me? Ai a farko na shiga Highlanders. Highlanders abin da ya sa na aje aikin gani ne, dan mutane suna ta ganin ya haka. Gani ne gaskiya ba za mu iya shirya da su ba. Saboda yanayin yanda dan a lokacin kuɗin mota ma sai da suka ce za su daina. To kaga a wannan mara yara ba su kuɗi kake ba, biyan su kake ba. Wani zai taho daga Brigade, wani zai taho daga Na'iba, kaga ya kamata ya samu kuɗin mota. To tun a nan suka yi discourage ɗina gaskiya.
Sai ka ba za ka iya aiki da su.
To Allah ya rufe asiri dai ne ta addu'a, sai kuma Allah ya kawo wannan. To gashi iko na Ubangiji, ashe zuwa na Clever alheri ne. Gashi zone ɗin Kanan ya ɗaya daga cikin wannan ɗin haskaka zone ɗin Kanan.
Na'am, na'am. To ga wanda suka riske mu a wannan gaba, kai tsaye tunawa muke yi cikin wannan shiri a tare da Malam Jabir Hassan, wanda babban bakon mu ba wani ba ne illa Coach Bashir Adi Dalemi, mai horas da ƙungiyar ƙwallon Clever Warriors daga matakin jihar Kano. Amma Jabir, tambaya ɗaya ko biyu kafin mu je ga sauran batutuwan da muka zaƙulo masu sauraron mu.
To coach, farko zan fara da ma barka da zuwa, kuma akwai wani take da kake har yau mutane ba su san wannan take ba.
Wanne ne?
Kullum kana cewa kowa ya gaskiya To me yasa coach yake kullum baka canjawa akan wannan zancen?
yana ƙarko. Eh, gaskiya abin da yasa nake wannan magana gaskiya da ba especially mutane ɗan adam da kake gani. Da yawa yawancin mutane Allah yana ba su dama, sai suke amfani da wannan damar. Sai ga kawai yana yin san ransa, kuma shi Ubangiji baya zalunci. Ko ya kai zalunci Allah ba zai kama, ba zai baka ba gaskiya, tunda bai ce a yi ba. To wannan kalmar da ka ji ana cewa kowa ya gaskiya na karɓo, duk wanda kaga ya daɗe ko a gurin aiki ko a gurin wani abu da ka sani, to gaskiyarsa ce zaunar da shi. Da ya ko yaya ne baka da gaskiya, to sai an samu wani abu da in Allah ya zai kautar da kai gurin. To da ina rubutawa ma mutane suna ganin kamar ma ko shirme ne. To sai da wannan promoter ɗin sai kowa ya gane kalmar, za ga ana ta faɗar ta yanzu. Kowa ya gaskiya na kamar kuma wa'azi ce. Ni dai gaskiya Allah ya taimake ni, Allah ya bani wani abu. Ko ƙanin mu ɗaya, ko uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya da kai, in baka cancanta ba, ba zan saka a bal ba. Ko ba wani mahaluki da zaka ce wajen sama da shekara 30 ina harkar bal, ba za ka samu mutum ɗaya da zai ce na ɗauko naira 10 na ba a daidai wai na ɗauke shi a bal ba. Duk wanda zan mar dan Allah nake mar, kuma ni ma gashi Allah ya min. Duk da dai ban samu babban club ɗin wanda raina yake so ba, amma dai matsayina na yanzu ni ma alhamdulillah, wanda na san kuma Allah zai kawo Wanda yake ƙaunar mu ma ya ba mu.
Coach, mu kalli wannan ƙungiyar taka ta Clever Warriors. Dan lokaci kaɗan kafin a fara wannan gasa ta matasa kabo, sai aka ga irin 'yan wasa irin su Muri duk sun buga gasar Premier League, su Zola, su Dadi da sauransu. A lokaci kaɗan ka haɗa ƙungiyar nan, wasa uku baya da ka buga sada zumunci ka yi rashin nasara, har rashin nasara da Pillars da Daura. Akwai wasan da na kalla ba Daɗi, kamar wannan ukun naka na tsakiya kamar su ne ƙarfinka. Idan ba wani coach zai iya samun matsala ko kuma ya haɗa ƙungiyar sama, a akwai wasu.
Ai man jawo saboda irin ku muke da wannan kawai da abun ai. Saboda in kana da abu, ai salon yaƙi ne. Kullum ka je ka ga wancan, kullum ka ga wancan. Duka kullum na mata nan ya za mu samu reserve player. Ai za ka iya ganin canji ma a cikin team ɗin namu. Saboda kullum buɗawa ake. Ka san ita bal ƙwaƙwalwa ce, kuma kowa da philosophy sa.
Tsari kenan.
Yawwa, ai ba zai kaddar ka ce wai kai da ɓangare ɗaya kawai. Akwai plan A, akwai plan B.
Tsari na ɗaya da na biyu.
Yawwa, in ka ce wannan yana nan, to in ma babu ma dai ƙoƙari, akwai rashin lafiya ko rashin red card. To irin wannan gobal ɗin yara yanzu kana cikin aiki da yaro, maybe dama yaron manaja ne, zuwa ka taimake shi, babban ɗan bal ne, zai iya tafiya tare. To in baya nan ya za ka kaga dole ka samu wani abu, in ba nan kana da plan B. Kuma na san shirin da na yi, mutane za su yi mamakin yadda aka yi a wani ƙanƙanin lokaci na haɗa team. Shi nake gaya maka, duk wanda ya gaskiya zai yi ƙarko. Wa'annan good mu'amala da na samu da players shi sa duk wani ɗan bal da na kirawo Zai zo.
zai zo.
Ko ɗan Pillars na kirawo, Rabi Ali, yanzu aka ce za a buɗe window, a ce an yi da ɗan Pillars ya zo ya buga, wallahi na kira Rabi Ali zai zo ya buga mu.
Me yasa?
Saboda ai ya yadda muna da mu'amala da shi, kuma tun kan ya zama wani muke tare da shi, don mun yi Salcon da shi, mun yi Jino Fancy da shi. Kawai mutane gani suke kamar a nan daga ai ni na ɗaya daga cikin wanda ya yi producing ɗin Rabi Ali.
To coach, mutane suna ganin kamar wayansu suna ganin cewa me yasa coach zai kawo wanda suka buga Premier League ta ƙasa, wayansu kuma suna ganin cewa a'a, kamata a ce matasa ne a gurin nan, tunda kamar Zola, kamar Muri, kamar Dadi, kamata a ga suna buga gasar Premier League ko NNL, sai suke buga gasar matasa. Ya za ka ce da cewa baya suka dawo, ko a'a wani motivation kuke so ku samu zuwa gaba, ko kuma yara ya kamata, kai ka yarda cewar yara ne ya kamata su buga?
Ai babu zancen wai baya da aka dawo. Kana nan fa a Najeriya nan, Mama Musa ya dawo ya samu problem, ya dawo ya buga a Pillars. Da ya buga a Pillars ɗin nan ya samu wannan ƙarshe mai ya samu, bai samu team ba. Ai akwai reviving da ake wa ɗan bal.
Kai da su da haka kuke
A'a, ai ni ma nan ai na fi ƙarfin amateur, amma saboda babu a club ɗin, ya kamata yanzu ko ma na cikin technical crew na Pillars ko kuma a cikin NL mu samu club guda ɗaya ko da assistant coach. To Allah bai ba mu ba, sai mu je mu zauna. Kuma shi Ubangiji ya ce in ka tashi in taimake ka. Yanzu wannan abin da ne ai mutane sun gani cewa amma da kana ganin ko baka san ni ba ko a'a zuƙo ake min ko ban yadda ba. Kawai ko yanzu ka san cewa yes, match ƙwaya takwas ne yi, na yi unbeaten, ba wanda ya ci mu. Kuma kalar yan bal da kake cewa wai an ɗebo tsofi, ai akwai kowane coach akwai yanayin salon ɗan bal ɗinsa. Yanzu ka haɗa Mourinho da shi da Hassan Winga. Hassan Winga reno yake, shi kuma Mourinho in kana son team ko trophy shi za ka ɗauka. Kamar ni ne yanzu ka ɗauko ni ka ce da Allah promoting kake so, sai kuma in je in ɗauko 'yan tsaki. To yaushe maka koya musu, yaushe aka zo? Ai za a ɗau long time. Shi Najib da ya zo cewa duk wanda ga ya ɗauko wani promoting yake so ai. Saboda haka dole kai kuma kana da salon kalolin mutanen da ya kamata ka yi ba kai promoting. Dole za ka yi da experience players dole.
To ga wanda suka riske ma wannan gaba, babban baƙonmu ba wani ba ne illa Coach Bashir Ade Dalemi, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors. To a gurguje bari mu je ga labaran da muka zakulo muku. Mu kalli birnin Riyadh ɗin ƙasar Saudiya da ya karɓi bakuncin wasa a fagen wasan damben boxing tsakanin Tyson Fury da Alexander Usyk, kuma kai tsaye Usyk ɗin shi ne ya samu nasara akan Tyson Fury, amma dai batun na unanimous decision, yanke hukunci da alƙalai suka yi, shine tabbatarwa da ɗan wasa a wato Usyk waccan nasara da ya samu, inda kai tsaye alƙalan wasanni da suka sanya ido wajen ganin an fara tare da kammala wancan wasa bayan zagaye na tara suka tabbatar da zagaye wato nasara ta farko 115, 112 a maki. Alƙalin wasa na biyu ya ce 113 da kuma 114, kana alƙalin wasa na ƙarshe ya ce 114 da kuma 113, nasara ga ɗan wasa Alexander Usyk. To bayan kammala wancan wasa ta tabbata da Usyk ɗin daga ƙasar Ukraine ya kafa tarihi, tarihin da shekaru 25 da suka shuɗe babu wani ɗan wasa a fagen damben boxing da ya kafa, illa iyaka Lennox Lewis shine ya kafa wancan tarihi shekaru 25 Da wuce da ya zama undisputed champion, wato gwani na gwanaye kenan, wanda kawo yanzu kambaye guda uku Usyk yake riƙe da su. Kuma kai tsaye ya kafa tarihin da Lennox Lewis, wanda a waccan shekaru 25 da suka shuɗe ya samu nasarar doke Mike Tyson shekaru 25 da suka shuɗe. Ga tattaunawa da manema labarai suka yi da waɗancan 'yan wasanni guda biyu. A ɓangaren ɗan wasa Tyson Fury, shi dai bai aminta da wancan hukunci na alƙalan wasanni ba, wanda ya ce kowane ɗan wasa ya yi iyaka iyawarsa, amma yana gani daga zagaye na ɗaya zuwa zagaye na tara nasarar da ya samu ya ɗara da nasarar da ɗan wasa Usyk ya samu. Kuma ya ce shi a mahangarsa batu ne guda ɗaya, yaƙi da ƙasarsa ta wato Usyk suke ciki Ukraine, shine ya sa al'umma suka yi ta wajen ganin an dafa masa an kuma tabbatar masa da wannan nasara. Shi ko a gefe guda a ɓangaren a ɗan wasa Alexander Usyk da ya samu wacce nasara, ya sadaukar da ita ne ga magoya bayansa wanda suka mara masa baya har ya kai ga wannan gaci, ga ƙasarsa da ke fama da wancan yaƙi, da kuma sojoji da ke yunƙurin ganin sun kare ƙasar tasu ta Ukraine, da iyalansa da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Ya ce ya sadaukar da wacce nasara a gare su bayan an kammala wannan wasa a wayewar safiya wannan rana ta Lahadi a birnin Riyadh ƙasar Saudiya.
E, gaskiya ni bana tare da Tyson Fury wajen cewar an duba maslahar yaƙi da yake faruwa. Ai ba a nan kaɗai ake yaƙi ba, akwai ƙasashe da yawa da ake yaƙi. Kuma a baya za ka ga irin su Ukraine da akwai 'yan ƙwallon ƙafa da suke shigowa da tutar Ukraine ɗin, hakan bai sa ƙungiyar da suke goyon baya ta yi nasara ba. Da haka ɗabi'a ce ta ɗan wasa, kowane irin wasa in kai rashin nasara ka fi dangantawa da alƙalin wasa. Sai yasa kullum ni a take na gwara in nasara in ƙalubalanci alƙalancin wasa, saboda an yana faruwa wani sa'in kuskure alƙalin wasa yana iya baka rashin nasara, amma in dai mutum zai ma adalci to sai ka yi rashin nasara.
Ni kalaman nasa ne ma suka ban mamaki, saboda a kai tsaye sun yi wasa da wato dan wasa Francis Ngannou. A ƙarshe kuma kowa ya ga yadda wasa ya kasance. Francis ɗin shi ya kamata a ce an baiwa waccan nasara, amma kuma ba a bashi ba, kuma bai ce uffan ba. Kai me yasa yanzu kai kuma kake cewa wani abu?
Eh, gaskiya wannan na gaya ma ɗabi'a ce kuma shi ta Tyson Fury. In kuma ka tuna kafin wasan akwai haɗa fuska da fuska da ake yi, ka zo kai magana. In ka duba magana Usyk, magana ɗaya, biyu, uku yayi. Wai suna ganin cewa ko dan ba shi da tasiri da turanci, a haka yake. Ko wasan su na baya da wancan ɗan ƙasar Birtaniya, za ka ga magana ɗaya ke yi kawai, mu haɗu a fili. Kuma in ka duba ƙirarsa za ka san cewa mutum ne da zai wahala wani ya doke shi a wannan ƙwallon, wannan wasan boxing ɗin. Na gaskiya ni na ganin cewar cancanta ce ta sa ya samu nasara, ba wai wani dalili ba. Kuma wannan ƙalubale ne ga shi Fury da sauransu cewar kawai ka zo ka iya samun nasara a fili, ba baki ne yake bayar abu. Wannan amma ɗabi'a ce ta Birtanawa.
To a mako na 22 gasar NPFL, cikin minti guda, Rivers da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tornadoes. Na Tornadoes a iya cewa tafiya na kyau, fadawa gasa mai daraja ta biyu, barazanar a iya cewa sun dago bisa ga wasu wasan da dama da aka samu har a waje, inda sun je har filin wasan da ke a Messi Maka sun murƙushe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance da gagarumin rinjaye. Amma dai a gefe guda Evans Ogenyi kan karɓi matsin lamba duba da kwantayen wasan da ake ta kuraren sun tara, kaga da yawanci ma dai na waje ne, dukkanin su maki ɗaya in bai kuskure ba suka samu kunnen doki da suke da ƙungiyar Kwara, wanda mako na 22 kwantan wasa suna gida za su karɓa ƙungiyar Ƙungiyar Tornadoes. Cikin minti guda a gurguje, manja.
Ai Sadiq, ko da Kileba Warriors za su yi, in dai a gidan Kileba ne a gasar Premier League ta Najeriya, akwai yiwuwar wanda yake gida ya samu nasara. Wannan shine gabar da ya kamata masu shirya gasar su gyara. Inda ni ne su da yanzu mun nemi consultant sun zo sun gaya mana me yasa na gida yake samun nasara. Amma virtual of in ka duba quality ƙungiyar ƙwallon ta Rivers, ya kamata su samu nasara. Kuma su da suka je suka ɗana Continental, ai sun san daɗin me ake samu a Continental. Kuma kowa ya yi tunanin cewar kwantayen za su sa su dawo mataki na uku.
Ba batu ne da ya kamata mai magana a kai ba, amma ana alakanta wannan tsaikon da kuma bayan da ƙungiyar take fuskanta batu na siyasa, an shigo da siyasa cikin ƙungiyar, shi sa suke samun wannan tsaiko. Ka da haka?
Ni ma na yarda da haka, saboda idan dai mai horarwa ya shekara 10 ba a cire shi ba sai yanzu, har yau ba a faɗi dalili ba, kuma shi ne ya kawo wannan mataimakin. Kuma tun da zance ne ya kawo zance, an ɗauki Salisu aikin technical consultant, har yau baka san ina makomarsa ba, ya daina aikin, me yasa ya daina, me ya faru? Ire-iren wayannan abubuwan da ba a fitowa a bayani, irin mu dole mu fito mu tambaya cewa ina aka kwana, ina aka tashi. Da haka zan yarda da kai, kuma ina kan tunanin cewar akwai siyasa, kuma ita ce take taɓa Rivers United din. Matukar kowace irin ƙwallon ƙafa ce za a kawo jam'iyya da siyasa, to ga makomarta nan. Amma wannan wasan da za su buga da Tornadoes, suna gida, za ka sa ran cewa za su samu nasara. Amma na faɗa tun a wancan makon, ko sun yi nasara Ba za su jefa inda suke so ba. Sun yi ƙoƙarin duniya shine su kare mataki na bakwai na takwas. Da haka kaga kwantayen ba su taimaki Rivers ba, dakatar da league din bai taimaki Rivers ba. Wannan shine abin da ya kamata mahukuntan su gane. Kuma a ƙarshe tambaya shine, ina kuɗin da ake rabawa na haskawa? Idan an ba kulablukan ya kamata su fito su fara, in ba a ba su ba ya kamata jama'a sani. Amma abin da ana ta yin shi a kudindine gaskiya ba zai taimaki gasar ba. Sai sa ga gasar farin jinin ta kullum baya samuwa. Amma in ka shiga gasar CAF Confederation za ka san cewar akwai wani abin da aka ɗara, duk da dai continent ne, amma ya nuna ma cewa ana wanzatar da adalci.
To yankin nahiyar Afirka da zamu dira, tabbas a daren wannan rana ƙarfe 8 agogon Najeriya za a samu ƙungiya ɗaya tilo za ta fi da gasa mai daraja ta biyu yankin nahiyar Afirka CAF Confederation, ko Zamalek ko RS Berkane.
Barkin.
A Berkane ɗin da kai tsaye sun samu nasara zagaye na farko da ci 2-1 a gida, yayin da za su kai wa Zamalek ziyara a birnin Cairo na ƙasar Masar a wannan rana da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya. Mutane dai suna ta kiraye kiraye ga CAF, ya kamata a ce ana zaɓen filin wasa guda a fafata wasan ƙarshe, ba a yi gida da waje ba. Ko a jiya ma dai za ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly sun je sun ɗauko kunnen doki 0-0 a wasan ƙarshe, a wanda kuma mako mai zuwa za su karɓi bakunci domin a Da Esperance a kammala wasan ƙarshe.
a gidansu da Esperance.
Wannan batu na gida da waje bai kamata a ce CAF ɗin te koyi da nahiyar Turai ba a manyan gasar da suka fice wajen yin kwaf ɗaya a zaɓi filin wasa ba nawa ba naka ba.
Gaskiya duk wanda ya kawo wannan tunanin ina ganin cewar ya kamata a canja, duk da akwai matsaloli a nahiyar Afirka. Kuma shine ya faru tsakanin Berkane da Algiers, cewar Morocco ba za su shiga ƙasa Algeria da tutar Morocco ba. To kaga irin waɗannan matsalolin ya kamata tun kafin lokacin a dinga ƙoƙarin neman gurin da zai zama cewa safe landing. Idan akwai kafa tana kawo zaman lafiya, kuma ya nuna ma cewa akwai adalci a wasannin CAF. Idan har Berkane ta shiga har Masar Cairo ta je ta samo maki 2-1, shi nuna ma cewar ana busa koya ne dai akwai ɗan abin da shi ma ba daidai yake ba, amma dai ya ɗara gasar Premier League kaso 70 zuwa 60. Da haka ni ina ganin cewar abin da ya faru da Zamalek a wasansu da 'yan Ghana nan, wanda su ma aka zo gidansu suka je can kuma suka yi nasara, da haka wasa bai kare ba. Amma ni kaina ina kan cewar a ringa neman fili ana wasa ɗaya akwai ba an taba yi kuma kamar wasannin CAF na Nations Cup shi ma a dawo da shi wata irin na bayan an gama league. Wayannan abubuwa ya kamata CAF su duba su. Mutane ba sa jin daɗi da ake wasannin nan guda biyu, amma wannan ya nuna cewar Misrawa za su yi murna da cewa ƙungiyoyinsu biyu, ɗaya a gasa mai daraja ta ɗaya, ɗaya a mai ta biyu, ko da ba su samu matsala ba. Kuma akwai zance na Berkane, idan dai Algiers sun tafi waccar hukumar ta ƙololuwa ta za su kai ƙara, duk da sun je CAF an da su, kuma yanzu za su tafi can, ya sunanta wacce take zuwa ita ce ƙololuwa ta arbitration.
Court of Arbitration For Sport.
To ana tunanin cewa za su je, kar a dawo da bako ya sha kwai, su ci kofin, a ce fa kofin nan na Algiers ne.
Wato CAS kenan za su la wasan ƙarshe mako na 38 kenan. Wasanni guda biyu dai za su fi kowane ɗaukar hankali. A duba da a kai tsaye sauran wasannin sai dai a ce batu ne na cika ka'ida, kuma ƙungiyoyin da ake A wannan ma ana gani ai akwai tazaran maki ko da
Sai wasan Nottingham Forest. sai sun ci ƙwallo shida su Luton, kuma Nottingham Forest
sai sun yi rashin nasara. To kaga a iya cewa abu ne da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ukun da suka hauro ana ganin kamar su ne ukun da za su ƙara komawa.
Sun ma koma a wajen Jabir.
To sun ma koma a wajen Malam Jabir. Amma dai Arsenal za ta karɓa kuncin Everton, yayin da Manchester City ma sun riƙe da kambun gasa da ke kan gabar kafa wani sabon tarihi, musamman ga Pep Guardiola, so huɗu a jere a tarihin gasar Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United dai sun yi uku uku sau biyu, ciki har da wanda Alex Ferguson ya a shekarun da yake horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za su karɓa kuncin West Ham. Arteta dai ya ce har yanzu bai shika ba, kuma komai zai iya faruwa, batu ne na ƙwallon ƙafa. Ana gani kamar a wato damar tafiya da gasar Premier League ƙasar Ingila bai fi kaso 1 cikin 100 ba, ya ce a hasashe, amma shi bai yi yadda da haka ba, wanda ya ce "I didn't believe in that." Ƙwallon ƙafa ce, komai zai iya faruwa. Kana tare da Malam Arteta na komai zai iya faruwa ƙwallon ƙafan ce, kuma batu na ba zata asalin kare tafiya da kofi, duba da tun ajiya yadda aka kera wajen ɗaga kofi a filin wasa na Etihad, haka aka kera kofin a filin wasa na Emirates, duk inda ta faɗi sha kenan ga wayannan ƙungiyoyi guda biyu.
Haka kuma sarƙa 30 da za a kai can, sarƙa 30 da A matsayina da nake fashin baki, ban san ce ma komai ba zai iya faruwa ba.
can duk an kai ko ina na.
Ai ƙwallon ƙafa ce, ba a buga ba. Za a iya zuwa ƙwallon ƙafa nan minti ɗayan farko a ba De Bruyne red card, yana iya faruwa, ko alƙalin wasa ya kuskure guda ɗaya.
Ya sabbaba ƙungiya ta rashin nasara. Da haka a ƙwallon ƙafa, kamar yadda ya faɗa, idan ya ce an ƙare wasan, to ba mai horarwa ba ne. Ai never give up har sai an ce it. Da haka coach ya san wannan.
Ga su Bashir ne, su ma za su yi confessing haka.
Ai in dai kana harkar koyarwa, kuma mu da muke cikinta mun san cewa sai an buga ƙwallo komai zai iya faruwa, amma duk
Saboda ajiyan cewa it's possible, it's football, kaga abu ne zai iya faruwa, wasan ƙwallon ƙafa ne.
Kuma sun cancanci su ci kofi. Na sha faɗar wannan a teburin nan. Akwai irin su Adamu da ke can Wafa, kullum za su ce mu fa mun fitar da rai. Ina gaya musu cewa idan suna da rabo za su iya ci. Wannan harka ce yanzu kuma ta dawo maganar tauhidi, duk da kuma sai an yi aiki. Amma Arsenal a gida, idan ya ce ba su ci ba, to waye zai zo kallo? Kuma za su iya ci ko da ba su ci kofi ba, a gurinsa nasara ce a ce a ranar ƙarshe ka ba wani kofi. A shekarun baya kuma, tun kafin wannan lokacin, ƙungiyar ta ɗaga kofi ba ma a nema da ku. To akwai abin da ake samu a harkar ƙwallon ƙafa, ba lallai ɗaga kofi ne ƙarshen nasara ba. Amma mu da muke tare da magoya baya, kullum mutum yana ganin cewa idan ƙungiyarsa bata ci kofi ba kamar bai nasara ba. Amma Arsenal ko ba su ci kofi ba a wannan kakar, akwai nasara da yawa da ƙungiyar ta samu, an nema da ita har ranar ƙarshe. To ka ƙalubalen cewa wata shekara ta ina za su inganta neman kofi. Na faɗa lamba 9 wanda zai iya cin ƙwallo 20, inda suna da shi to da yanzu suna kan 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 da Manchester City.
To ai babu lamba 9 wanda ya ci ƙwallo 20 ɗin, kuma har yanzu babu ƙungiyar take da adadin ƙwallaye sama da Arsenal.
Eh, amma a yau ga Haaland yana da ƙwallo 26.
Wai amma dai kuma
Shine ai ƙarin, ai kana da kyau kamar yadda kake faɗa, ka ƙara da wanka. Idan da suna da wanda suke da tabbacin ƙwallo 20 a kafarsa, to da ba wannan magana ake ba, da kenan yana nema da Haaland a wajen cin kofi. To wannan kwalakwalan da za su iya ba su wata maki ɗaya ko akasin haka. Amma dai Arsenal sun yi abin da kar su rusa ginin su, ta yaya za su inganta ginin su? Kamar idan kankare ne aka gina, za ga da safe sai a yayyafa mar ruwa saboda me? Ya ƙara ƙwari. Da haka su ma ƙungiyar su kalli cewar ta ina za su yi strengthening ƙungiyar ta ƙara ƙwari akan wata kakar. Amma City suna da dama saboda su dama a hannunsu take, kuma a gida suke.
Abinda wato Guardiola cikin farkon ce zai so mintunan farko a ce har sun sanya ƙwallaye uku a koma ƙungiyar ƙwallon ta West Ham, duka dai domin zaburar da nasarar da suke so samu a ƙarshen wasan bayan mintuna 90 da za a fara.
Kuma gaskiya abin da zai sa ka kalli City a takarda na da dama, so suke su kafa tarihin da ba a taɓa yi a ƙasar Ingila ba. Ba magana ci ba, akwai wanda in sun ci, sun ci sau huɗu a jere, kuma ba a taɓa samun wanda ya ci sau huɗu a jere ba. Guardiola zai so ya kafa tarihi. Wayansu ba su taɓa cin gasar Premier League ɗin ba. To akwai abubuwa da za ka kalla, kuma in ka kalli abubuwa da suka faru a baya, City sun fi jin daɗin a matse su da a sake su. Idan kana matsin su, sun fi ƙoƙari. Abin da yasa suka yi ta ƙoƙari a baya, Liverpool suna matsin su, wanda Jurgen Klopp yau zai ban kwana da gasar Ingila, yake cewa ya yi rashin nasara da maki ɗaya a gurinsa ko bai ci kofi ba, wannan nasara ce ya irga. Kamar yadda ka tambaye Coach Adede me nasara, ya ce promoting ƙungiyoyi da yi, baya manta wannan nasara ce. Shi ma ya ce cin league da City suka yi, shi da ya biyo su da maki ɗaya, shi yana ganin ko bai ci league ɗin ba, wannan ma nasara ce da ba zai manta da ita ba. Da haka ni ina ganin cewar City a takarda sun fi dama, amma tsantsin ƙwallo zai iya zuwa. Ba ma mishi fatan, ba ma wa magoya bayan fata, amma ka sani cewa zai iya faruwa a ƙwallon ƙafa. Lokacin Aguero, mintin ƙarshe kowa ya fitar da rai. A wacce shekara 2 ne baya, Gundogan a mintunan 'yan ƙarshe shi ma ya jefa ƙwallo bayan ci 2-0. Da haka komai yana iya faruwa a ƙwallon ƙafa. Amma abin da na kalla da Manchester City, sun fi jin daɗin a matse su, sun fi jin daɗin su buga wasa da matsi da pressure. Saboda wasan Tottenham, ka duba kuskuren da suka ringa yi da matsin, amma sai da suka ƙare wasan da maki 3. Kuma West Ham ba su da neman maki a wannan wasan. Amma duk da haka shi ma David Moyes ranarsa ta ƙarshe a West Ham kenan. To wataƙila wani abu irin su Lucas Paqueta ana alakanta su da City, to wataƙila su kuma bari su yi wani abin da cewa dole a neme mu, kuma ba za su so cewar West Ham ta rashin nasara ba. Da haka abubuwa da yawa akwai abin kallo, amma dai damar tana wajen City. Amma ko Arsenal ba su ci kofi ba, sun yi abin da sun cancanci yabo. Kuma Mikel Arteta ne a gurina shi ya cancanci coach of the shekara, duk da bai ci kofi ba. Amma dai gaskiya City sun fi dama. Amma mu nan fashin baki muke, me zai faru ni da kai bamu san shi ba, amma kowa yana da damar ya kalli cewar kaza ta fi. Amma kamar yadda na faɗa, a takarda Manchester City
A wasannin da za a fafata kai tsaye, Arsenal din da ƙungiyar ta Everton, Brentford suna gida za su karɓi bakuncin ƙungiyar ta Newcastle United. Manchester United za su kai Brighton ziyara filin wasan su na Amex. Filin wasan na Turf Moor zai karɓi bakuncin wasan ƙarshe a gasar Premier ta ƙasar Ingila tsakanin Burnley da ƙungiyar ta Nottingham Forest. Chelsea da ƙungiyar ta FC Bournemouth filin wasan Stamford Bridge.
Selhurst Park, Aston Villa za su kai Crystal Palace ziyara. Filin wasa na Anfield, Liverpool da Wolverhampton Wanderers, Luton Town da ƙungiyar Old Fulham. West Ham za su kai Manchester City ziyara. Sheffield ma dai wasan su na ƙarshe a kakar wasan da muke ciki za su karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Waɗannan dai su ne jerin wasanni guda 10 da za a fafata su wasa mako 38, mako na ƙarshe kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 a gasar Premier League ta ƙasar Ingila mai daraja a ta farko. In muka je Bundesliga na 'yan faranti a gurguje kafin mu waiwayi fagen zawarcin 'yan wasanni kuma duba ƙara shigowa da Coach Bashir cikin wannan shiri, sai kuma mai sallama da masu sauraro. An kafa wani sabon tarihi na yin unbeaten, kuma Xabi Alonso ya bi sahun Antonio Conte a Juventus, Arsene Wenger a Arsenal a kakar wasan shekarar 2000 a wai a manyan gasanni guda biyar da suke fice a matakin nahiyar Turai da muke bibiya a ko da yaushe. Tarihin ku da ya kafa shine Bayer Leverkusen wasanni 34 inda suka samu nasara a wasanni 28, suka kunnen doki a wasanni 6, babu rashin nasara. A kakar wasan shekarar 2003 zuwa 2004, wasanni 38 ga Arsenal ƙarshen jagorancin Arsene Wenger inda suka samu nasara a wasanni 26, suka kunnen doki 12, babu rashin nasara. Kakar wasan 2011 zuwa 2012, Antonio Conte a Juventus ya kafa wannan tarihi na unbeaten a wasanni 38, ya samu nasara a wasanni 23, ya kunnen doki a wasanni 15, babu a wato rashin nasara. Kuma a tarihin gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus babu ƙungiyar da tafi kakar wasa guda ba tare da ɗanɗana rashin nasara ba, unbeaten a turanci, sai Bayer Leverkusen, wanda karo na farko bayan shekaru 120 suka samu farantin nan suka ɗaga shi a tarihi. An sadaukar da titi guda da ya kai Bayer Arena, filin wasan su, inda aka sanya sunan Xabi Alonso har abadan abidina. Wannan titi ya zama sunan Xabi Alonso, duka dai domin nuna a wato godiyar su hukumomin ƙungiyar da wannan nasara da ya ɗauko wa ƙungiyar cikin shekaru 120 suka kasa samu titi guda. Kamar yanzu a ce filin wasa na Sani Abacha hanyar a ce an sadaukar wa Xabi Alonso har abada ya zama sunansa wannan titi bisa ga goyon baya da gudunmuwar da ya bayar. Haka abin ya kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen.
Gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne mai kyau, kuma abin da ya kamata mu da muke nan mu kalla saboda zai taimaka mana. Ba zan manta mun taba hira da Osa da Murtala Lucio, ya ce ya cancanta masu da suka ci kofi uku a lokacin a ɗauko hotunansu a sa a ƙofar gidan gwamnati. To kamar misali, kamar irin wannan abin, sai a je filin wasa na Sani Abacha sai ka kalli cewar babu wani bene da ake cewa benen wani legend. Har yau a Chelsea akwai benen Lampard, akwai Drogba, akwai JT, John Terry. To har su kamar irin na su Sir Alex, akwai stand stand ɗin kowa.
Su ba sa Bobby Robson.
To wannan shine abin da ya kamata a cikin wannan zancen mai koyi da shi, kuma yana da tasirin cewa wani sa'in mai horarwa fa shine ƙungiya. Ka duba Xabi Alonso, ba na ji in ka cire Xhaka ba wani exceptional player a team ɗin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Shi ya mayar da su abin da suka yi. Akwai dan wasan Argentina, midfield ɗin su Wannan dan wasan ka rubuta sai yayi nisa a ƙwallon kafa, kuma gashi na ga Argentina sun kira shi cikin team ɗin Copa America.
Palacios.
Da haka shi ya mayar da su. Akwai wani ɗan bayan su Tau, ɗan ƙasar Germany. Haka ya Shi kocin shine ka samu nasara, kuma 'yan wasan daga mistawa kaza, daga level kaza su dawo wa'yansu.
Jonathan Tah.
To wannan yana taimakawa cewar mai horar wannan ya zo da wani abu, kuma ya yi kyan kai da yadda cewa duk da nasarar da ya samu zai ƙara zama ya tabbatar da cewar bayan Eh, kuma ai kaga a shekarar da ya zo ta farko ana tunanin cewa kamar faka-fakai, to ya ƙara dawo nan shekarar kuma ya samu abin da ya samu.
Proving what ɗinsa.
Haka ina ganin cewa in ya ƙara zama ma kuma zai iya samu, kuma wannan tarihi ba zai manta da shi ba, ka lashe gasar Bundesliga ba tare da ɗanɗana rashin nasara ba, saboda yana da matsala fa, ba abu ba ne mai sauƙi. Inda ya ba shi da sauƙi shine yawo da tunanin 'yan wasan, kana buga ƙwallon kana tunanin karke rashin nasara, wannan ma matsala ce. To sai ka yi yaƙi da tunanin 'yan wasan cewa kun ga wata ilmi rashin nasara a nan league ne zaka iya samu a gaba, amma ya ta yaƙi da tunanin cewar su ringa iya mantawa ma suna buga ƙwallon, wannan tunanin shi ma matsala ne, amma kuma suka dealing da shi kuma suka samu nasara. Da haka ni gaskiya ina yaba mar, kuma ina ƙara faɗa, yawanci wanda suke kallon ƙwallo daga baya, misali ɗan baya mai tsaron raga, ɗan tsakiya, sun fi nasara a harkar koyarwa. Dalili shine suna kallon duk abin da ake. Yau ga Xabi Alonso, asalin lamba 4 ne, ga nasarar da ya, kuma Allah ne san daga nan ina zai tafi harkar koyarwa. Da haka Bayer Leverkusen sun yi abin da mutane suke alfahari, amma na san 'yan Germany, 'yan Bayern Munich ba su so ba, sun so a ce su suka ɗora sau 12, amma kaga tsaikon da suka kawo musu, league din zai ƙara armashi, kuma wata shekara in dai ba a musu ɗauki ɗaɗɗaya ba, to ƙungiyar fa za a ƙara nema da su. Ƙalubalen yanzu shine ya za a yi su riƙe 'yan wasannin nan a Bayer Arena.
A tuni ma dai an fara zawarci. Manchester United sun fara zawarcin Grimaldo, lamba ukun su. A Bayern Munich sun fara zawarcin Jonathan Tah. Ƙungiyar ƙwallon Real Madrid sun fara Florian Wirtz.
Ɗan baya.
A ka gane Ga Chelsea, West Ham ana ta alakanta su da Victor Boniface.
Gaba. Boniface.
Ga Frimpong ana ta alakanta shi da Manchester City ko ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool, tunda ana slot daga Holland ya dawo kuma shi dan to kaga ɗauki ɗaiɗai ake ta so a dinga yi musu. To kaga hakan zai iya
Gaskiya wannan shine babbar inda zai samu ƙalubale, amma na ji sun yi magana da mai ƙungiyar, ya ma alkawarin cewa akalla mutum takwas manya za su zauna. To in dai sun zauna, saboda da su aka yi ginin, amma in suka fita kamar irin Frimpong ɗin, irin su Boniface ɗin, irin su wannan dan wasan na Argentina da na gaya ma, Palacios da Saka da wani mai lamba 8 da yake shigowa canji, in dai aka musu wannan ɗauki ɗaɗɗe, to ƙungiyar fa sabon gini zai fara, wanda shi kuma ba a taimake shi ba.
Grimaldo, Palacios.
So suke in sun shiga gasar kuma suna da dama za su yi abin da ake cewa treble bayan wannan invincible ɗin da suka yi, unbeaten. Gaskiya suna da damar da za su ajiye tarihi kuma nasara ga 'yan Najeriya, 'yan wasa biyu na Tantela da shi da Boniface. Kuma jiya Boniface ma ya samu nasarar jefa ƙwallo. Wannan abin da duk ɗan Najeriya yake alfahari, ƙungiyar da take nasara take buga babban mataki, a ce akwai 'yan wasanninka, to zai zamanto cewa manyan wasanni da zuwa babban mataki ba zai zo musu abin mamaki ba.
To ba ma ga Nathan Tella da Victor Boniface ba, za mu duba nasara ga yankin mu ta nahiyar Afirka. Akwai Tapsoba, dan wasa bayan na Burkina Faso a Bayer Leverkusen, ya ci kofi. Akwai Kossounou daga Ivory Coast ya ci kofi.
daga Cote d'Ivoire.
Akwai Adli daga Morocco ya ci kofi. Kaga 'yan wasanni biyar kenan daga yankin mu na nahiyar Afirka, biyu daga Najeriya, ɗaya daga Burkina Faso, Ivory Coast da kuma Morocco, duka sun tafi daga wato gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus.
ɗaya daga
Mintuna 2 suka rage wa wannan shiri. Za mu so mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni, amma dai kafin nan bari mu shigo da Coach Bashir. Ban san da me za ka rufe wannan tattaunawa ba da muka wato fara da kai na kusan rabin sa'a a matsayin ka na mai horar da ƙungiyar wato Clever Warriors a daidai wannan gabar daga matakin jihar Kano.
Jama'a, assalamu alaikum. Babban abin da zan fara cewa gaskiya godiya zan yi da jama'ar jihar Kano. Irin addu'ar da suke mana da goyon baya. In ka fuskanta za ga an fi kallon bal ɗin Clever Warriors. Sai ka tambaya me dalili, akwai abubuwa maybe a ciki da muke ba mu san shi ba, mu Allah ne kaɗai bari sai sani. Tunda da ba mu kaɗai bane ke bal ɗin, amma za ga an fi zuwa kallon mu. Kuma a cikin mutum 100 na cikin gidan, 75 suna cewa Allah ya sa Clever su ci. Kuma sai Allah ya sa addu'a sai ga mun ci. Kaga dole zan yi addu'a, zan yi wa mutanen jihar Kano addu'a Allah Ubangiji taimake mu. Kuma su taya mu da addu'a. Wannan abu ba wai fin ƙarfi bane ko kuma girma ko kuma iya bal. Shi aka ce abu ne guda ɗaya kuma ana son kowa ya ɗauka a gurin Allah ke nema, kuma abunsa za mu nema. Addu'a nan da suke mana dai su ci gaba, tunda mai kurfin ya ce in ya samu bugawa zai.
To mai kulob ya ce in ya samu bugawa zai, za mu jira mu gani. 27 ga wannan wata dai, ranar Litinin kenan, nan da kwanaki 8, garin Dauran a wato jihar Katsina za a kice raini tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors da ƙungiyar ta Barau Football Club, inda za a samu ƙungiya guda da likafa da zai ɗago zuwa gasa mai daraja ta VNL a faɗin tarayyar ƙasar. Na fagen zawarcin 'yan wasanni dai, Aston Villa da suka samu gurbi a ƙasar sakarin nake Turai da yiwuwa fa za su ɗauki Conor Gallagher a ƙarshen kakar wasan nan da za a kammala a yammacin wannan rana. Nan ma dai Emerson Royal ka iya rabuwa da ƙungiyar ta fara wato Tottenham Hotspur, inda kai tsaye Bayern Munich kuma Al Nassr da ƙasar Saudiya ke zawarcinsa. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tattaunawa na ƙarshe da ɗan wasa Luka Modric domin yiwuwar ganin an ƙara tsawaita kwantiragin sa na tsawon shekara guda ya ci gaba da jagorancin ƙungiyar. Kazalika ma dai Man City, Tottenham Hotspur da Manchester United su za su goga kafaɗa da kafaɗa akan ɗan wasan baya Braithwaite kenan, wanda ke wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Everton. Mu je ga wato ɗan wasa Zirkzee wanda yake wakiltar Bologna. Kai tsaye Manchester United da Arsenal su suke zawarcin sa domin dawo da shi gasar Premier ta ƙasar Ingila. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na yunƙurin ganin ta ƙara yin garan bawul idan ta rasa wato ɗan wasa wato Luka Modric, inda kai tsaye Liverpool ta ce dai ba ta da niyyar cefa da ɗan wasa Alex Mac Allister, amma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cewar jaridar Marca na yunƙurin zawarcin wancan ɗan wasa da ya jagoranci ƙasar Argentina ta tafi da gasar cin kofin duniya. Waɗannan dai su ne manyan labaru daga fagen zawarcin 'yan wasanni. Malam Jabir Hassan, a gurguje.
Eh, wannan dan wasa da na ji ka kawo, Emerson Royal, kawai tafi Saudiya, saboda ya ɗan yi sama ya ƙasa kuma ya ƙara kasa tasowa. Daga Barcelona ya da Tottenham, kuma in Bayern Munich na neman shi, Bayern Munich a yanzu a lamba 2 suna da Mazraoui da sauransu. Wannan magana da ake ta yi ta Luka Modric, yau ma akwai wanda na ji ma sun ce ma ya ƙara kwantiragi. A'a, Wai za ka yi ta ji ana ta zancen wayansu ma su kawo.
Babu wannan batu.
To idan ba zai ba, gware ya zama to cewa ya tafi. Amma na tabbata su ƙungiyar lafa ta Real Madrid za su so ya zauna, saboda ko bai buga ba, Gogewarsa za ta taimaka musu.
Na. To, masu sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mu sallama da ku. Coach, muna matuƙar godiya. A layukanmu dai suna ta kaɗawa, amma mun cinye lokacin a sakonnin ku dai ba za mu samu damar karantawa. Malam Jabir.
Eh, wannan wanda suka rako coach ne, akwai Usaini Oshaga.
Oshanga.
Oshanga, akwai kuma Uga Fage, akwai Rabi Pele da sauransu, wanda kuma coach zai bada wasu sunayen ma, amma dai
Akwai Jabir Sassan na ya kasai, akwai Bashir Alkashi ma.
Da sauran wanda suka turo mana da sako dai sai a yi haƙuri. Na tabbata kuma gobe ma rana ce.
To, gobe ma rana ce, sabon shirin na nan tafi da misalin ƙarfe 11 na safiya. A madadin ya Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, nake cewa ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mu barku lafiya.